Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma za ku aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a nan ta Mashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda shine yake amsa muku tambayoyin da kuke aikowa. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Malam, mijina ya yi sabon aure, don Allah malam ina so a bani shawara akan yadda za mu zauna da abokiyar zamana lafiya.
To alhamdulillahi, da ya yi sabon aure, zama lafiya yana zuwa ne ta fuska guda uku. Fuska ta farko shine daga gare ki, ke da kike ganin an miki laifi yanzu dan me za a auri wata, ta iya yiwuwa ki dinga takale-takalen fitina, ki jawo wannan a yi wannan, ki kushe a yi waccan magana, ki abin nan, ki zama dai wata dai wadda take kodayaushe cikin fushi, kina ta kwakwale-kwakwalen fitina. To wannan shawarar da nake baki, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, abin nan an riga an yi, ko kina so a yi ko ba kya so a yi, tunda an yi ki haƙura, an riga an yi, ki fawwala wa Allah a kansa. Idan aka yi haka za ki samu zuwa ga nasara, kuma za a zauna lafiya. Na biyu, zaman lafiya yana faruwa ne zuwa ga wacce ta zo. Ta iya yiwuwa ita ma da ta zo gidan mutum ne kirkici, ba za ta yadda ta yi wani abun da zai cutar da ke ba, ko wani abu na ɓata miki ko wasu abubuwa ba. Wannan sai jawo sai a samu zaman lafiya tsakani. Amma idan ya zama ke baki da haƙuri, ko ita ma ba ta da haƙuri, ko kuma ke kina da fitina, ko kuma ita ma tana da fitina, to kun ga zaman lafiya ba zai yiwu ba. Ko da ke kina da haƙuri, idan ita tana da fitina a gidan, ta jawo wannan ta jawo wannan, dole sai wata rana sai an yi fitintunu, kin ga zama ba zai yiwu na lafiya. Hanya ta uku shine mai gida. Idan ya zama yana da adalci a gidan, yana kyautatawa, yana da adalci, to kaga ba za a samu matsala ba, za a samu fitina ba. Ke kina da haƙuri, ita ma da aka auro tana da haƙuri, shi kuma yana da adalci. Wannan shine abubuwa guda uku kenan. Mai gida yayi adalci, ke ki haƙuri, ita ta haƙuri, shi ma ɗin yayi haƙuri baya ga adalci. To shikenan zaman zai samu zai sauƙi, za a ji daɗin zama, za a samu kwanciyar hankali, kuma na tabbatar za ta zame miki alkhairi. Duk mutumin da yake da mace, ko ce duk matar da aka yi mata kishiya, in dai ta haƙura, to kuma kishiyar ta kirki ce, in Allah da za ta amfana. Domin ko ba komai ma zan je in dawo wani abu ne. Ki bar yaranki ki fita ki je ki dawo, tana kula miki da su, wani abu ne. Wataƙil kina aiki, wataƙil kina zuwa kasuwa, ko kina da wani harka ne da sai ta sa kin fita daga gida. Wannan idan tana nan gidan baki da wata damuwa a kansu. Saɓanin a ce baki da babu wallabatar, idan babu wallabatar ya za a yi? To za a ringa samun matsala. Saboda haka ina baki shawara ƙwarai da gaske ki yi haƙuri ta ɓangaren ki, in kin gani ki ɗauke kanki kamar baki gani ba, ko da ita ba ta da kirki, to ba kowane abu dai za ki saurare ta ba. Duk mafi yawan abubuwa in ta yi kawai kar ki saurare ta. Domin in kika haka insha Allah za a samu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninki da wannan mata da aka yi miki ita kishiya kenan. Allah ya taimake mu.
Amin.
Na'am.
Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, ya halatta mace ta kashe aurenta bayan ta haihu da mijinta saboda ba ta son shi, wani take so, shi kuma wani take so, malam ya halatta ta aure shi?
To wannan bai halatta ba gaskiya. Mace ta kashe miji, ko ta haihu ko bata haihu ba, ta kashe aure kai. Ko ta haihu ko bata haihu ba, tunda an ɗaura aure ta yarda an ɗaura, amma ta zo ta wani shige da fita ko kulumboto za ta yi, ko ɓata masa rai za ta yi, ko me za ta yi, ta zo ta sa a sake ta, babu kyau.
Saki abu ne da ba shi da kyau, ba a san sa. Ta yi haƙuri ta zauna. In ta san ba ta san sa, kafin a ɗaura aure ta nuna, ta yi bayani, ta nuna cewa gaskiya ni fa ba na san sa. Duk juyin da za a yi ta ce ba ta so. In ta ce ba ta so, shi kenan. Yanzu me shawara? Shawarar da zan baki shine ki amfani da iyaye, iyayenki, waliyanki ko waliyansa, ki je ki same su, ki gaya masu cewa ni fa mutumin nan ba na son sa, saboda haka wahala a san yadda za a yi, duk hanyar da ya kamata a yi a bi, a baki baki, a yi duk abin da ya kamata. In kin ga za ki haƙura, sai ki haƙura ki zauna. In kuma ya zama dole ba za ki zauna ba, to abu ta kan iyaye a je a raba aure, ba kashe shi za ki auren ba. Wato kul'i za a je a yi muku, sai a je a yi muku kul'i. Shine a ki biya shi abin da ya kashe a auren gaba ɗaya, iya abin da ya kashe a auren sai ya zama kin biya shi. Idan kika biya shi, to babu wata matsala, in Allah ya yarda za a samu wato daidaito, wannan ya halatta. Amma dai kar ki ce bari in kashe aure in auri wancan, saboda wancan shi nake so, kaza kaza kaza, kamar yadda wasu ke har su riƙa taimaka matan aure. Tana gidan wani amma kana ba ta kuɗi ta kashe aure don ta koma zuwa gare shi. Allah ya sauke. Na'am.
Assalamu alaikum malam, yin acaɓa da mashin ya halatta a musulunci?
Yin acaɓa da mashin babu shi da wani laifi, illa dai meye ne acaɓa? Acaɓa ba shine ka ɗauki wani ka kai shi ya baka kuɗi ba? To wannan ya halatta. Abin da yake haram kawai a ciki, ka ɗauki mace. Ɗaukar mace acaɓa bai halatta ba, domin ba yadda za ka ɗauke ta ba ta raɓi jikinka ba. In kuwa za ta raɓi jikinka, ya zama haramun. Wannan shine laifi. Amma dan ka ɗauki wani mutum ko ka ɗauki wasu kaya kana ta yi a turan abin kawai acaɓa, wannan ba shi da wani laifi. Amma a zo a yi kamar yadda ake a wasu gurare, aka sha mamaki ƙwarai da gaske. Sai ga an sa mutum uku a baya, mace ita mace ba a sa ta, kuma abin mamaki wai ba a sa macen a baya can, dole sai dai a sa ta tsakiya. Ana kallon kamar ko rauninta ake kallo ne, sai a sa ta tsakiya. Ita za ta fara hawa a jikin direba, sannan kuma wani ƙato ya hawa baya, kuma a sake sa wani a baya, mutum uku, ga direba na huɗu. Haka na ga ana yi a wasu gurare. Kai ba ma wannan ba, wasu guraren ma kuma banda an sa uku a baya, macen an mata haka, kuma sai a sake sa wata a tanki a nan hannu ta zauna ta zura a kafafuwanta nan ta irin zaman gefen nan, sai a sa hannu kuma a riƙe haka. Kaga mashin ɗin ya ɗau mutum biyar kenan. Irin wannan ya saɓa shari'a. Idan irin wannan ake a wajen ku, to kar ka yi. Amma dai ɗaukan mutum ɗaya ne irin wanda ake a gurinmu nan, kawai a goya mutum a baya kuma namiji, wannan ba da wani laifi. Amma dai mace bai halatta ba, sai dai in ya zama babu larura, to wannan kuma bata sunansa daban, ba za mu yi magana akai ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum malam, a watan azumi al'adata ta zo min. Bayan na yi kwana 5 sai na yi wanka da daddare, da asuba sai na ɗauki azumi. Washegari bayan rana ta yi sai na ga ɗigon jinin ya zo min kaɗan, daga nan kuma malam bai sake zuwa ba. To malam, sai na sake yin wanka kuma sai na rama azumin?
To in dai jini sunansa jini, ko ɗigo ɗaya ne ya zo sunansa haida. Ba wai ana ƙirga ɗigonsa da yawa ba ne ba. In dai haida ce, haida sunansa. Saboda haka in dai ta zo miki kaɗan, to wannan azumin na ranar nan sai kin rama. Wannan sallar da kika yi ta wannan lokacin ta karye, ba ki da sallah a wannan, sai kuma kin rama wannan azumi. In dai sunansa jini, sai dai in kin canza masa suna ko kin gan shi bai yi kama da jini 100% ba, wataƙila ya yi rawaya rawaya ko wani fatsi-fatsi ko wani abu, to shine ba jini ba ne, wannan wani abu ne daban. Amma in dai jini ne sunansa jini, to wannan haida sunan ta riga ta zo, babu wani abu a kai wanda za a abin nan. Allah ya taimake mu.
Amin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi da Kamɗa Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku turo mana da saƙonninku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara Akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Malam, na je masallaci na tarar da ana sallar asuba guda biyu. To malam, bayan mun idar zan iya tashi in yi nafila?
To sallar asuba idan an idar babu sallar lafila, ba a yin sallar lafila kwata-kwata. In dai ka yi sallar asuba ka idar da sallah, ba za ka tashi kai lafila ba. Akwai wanda ya taba zuwa ya yi sallar lafila, manzala sallar sallama bayan yi sallah ya ce a sallar asuba raka huɗu, sai ya ce a lafila ce ban yi ba, ko raka ta alfajiri ce ban yi ba nake yi yanzu. Manzala sai ya shiru ya bashi. Da wannan malamai suka ce in ka saba kana yin raka ta alfajiri, to idan ya zama baka yi ba to za ka iya tashi ka yi, babu wani abu akan wannan. Amma in baka saba kana yi ba, gaskiya ba za ka tashi ka yi raka'atan alfajr ba. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya taimake mu. Na'am.
Daga Safiyanu Usman Zandar, ƙasar Nijar, Tsatsuburin. Malam, ina da mahaifiyata da mahaifina da matata da kuma 'ya'yana. Duk suna a haɗe ne da iyayena. Kuma abinci ma gabaki ɗaya a haɗe ake yi. Idan na samu kuɗin abinci turo musu nake yi. To malam, hakan ya yi daidai ko kuma turo wa mahaifiyata nata zan yi daban, ita ma matata in turo mata nata daban?
A'a, babu maganar kowa sai ka turo masa nasa, sai dai in ka san akwai wata fitina a ciki. In haɗuwa ake ai abinci a gidan, kwano tukunya ɗaya a gama a zubawa kowa, to in ka turo kuɗi ba kai laifi ba, babu wata damuwa a kansa. Sai dai in ka san cewa za a riƙa cutar da matarka ko za a riƙa cutar da mahaifiyarka, matarka ba ta da kirki, ba za ta wadata mahaifiyarka da abinci ba, ko kuma ka san halin mahaifiyarka ba za ta rinka ba matarka abinci yadda ya kamata ba, to a nan sai ka raba, kowa ka tura masa nasa. Shine abin da ya kamata, don kowa zai je ya yi abincinsa ne yadda yake so. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku malam. Dan Allah malam, menene hukuncin munafiki?
To hukuncin munafiki, yayi haram mana. Munafiki wanda ya munafurci haram yayi. Da haka Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Da haka su munafikai su za a fara lodawa a ƙasa a wuta a can za su yi. Da haka munafikai ya danganta da irin munaficin da kai kake faɗa. Idan munafiki na aƙida ne wanda ya shigo musulunci amma ƙarya yake, shi ba musulmi ba ne, to su ake magana za a jera a wuta ranar lahira kafin ma a zuba wanda za a saka. Idan kuma munafiki ne musulmi ne amma munafiki ne, to abin da yake sunansa wato haramun, ya tuba ga Allah ya yafe, ya Allah ya yafe masa, to sai ya kyautata ibadarsa, sai ya zauna da mutane lafiya lau. Allah ya mana muwafaqa ya taimake mu.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana.
Tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a nan ta Mashi ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wata sada da ku Amina Tare Muhammad ne, Khadija Ahmad Tare nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.